أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Allah baki ɗaya, annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana, wato wacce ta kasance ta Juma'a, wanda kuma wannan rana ce wacce ake gabatar da wato buɗe wannan katafaren masallaci na Juma'a wanda yake wato a nan IBB Square, wato daura da ainihin kasuwar shanu, wanda wani bawan Allah, wato gwamnan wannan jiha Alhaji Bala Muhammad Kauran Bauchi, zaɓaɓɓen gwamna na wannan jiha, wanda ya gina wannan katafaren masallaci mai albarka, wanda kuma nan ne za a gabatar da wannan sha'ani a yau a wannan rana domin buɗe wannan katafaren masallaci da aka gina. Kuma masallaci ɗakin Allah ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Muna fata wannan bawan Allah, aikin da ya yi da waɗanda suka taimaka wurin wannan aiki, muna fata Allah ya saka musu da alheri. Wannan sha'ani akwai gayya na manyan maluma da kuma manyan jagorori da sarakuna da suke tabe, inda a nan ɗin ne za a gabatar da wannan sha'ani a cikin wannan masallaci. Muna fata shugaban majalisar malamai na ƙasa zai samu halartar wannan wuri tare da mataimakin shi na ɗaya da na biyu da dukkan mataimakansa, shugaban ƙungiya da daraktan yan agaji, wanda nan ne za a gabatar da wannan sha'ani. Ina fata za ku biyo mu domin ganin wannan asalin wato wannan shiri. Ina fata ku taho tare da mu domin gabatar da wannan al'amari. Masu kallo da sauraron mu, a dai cikin wannan sha'ani da ake yi na wato gagarumin wannan wato biki na buɗe wannan masallaci wanda ake yi a yau, ga ɗaya daga cikin jagororin wannan masallaci wanda shine ya jagoranci wato ainihin PRO wato na wannan aiki ko kuma publicity committee na wannan masallaci, wanda kuma ɗaya ne daga cikin manyan wato malamai a jami'ar mu wanda ya zamanto ta wannan jiha, Malam Muhammad Rabiu. Ranka ya daɗe, me kake da sako da zaka aika dangane da wannan aiki da aka gabatar na wannan masallaci ga al'umma?
To, alhamdulillah, muna farin ciki yau wanda ba zai misaltu ba. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddare mu bayinsa muka ga wannan rana mai muhimmanci a gare mu, muhimmanci ma addinin musulunci, musamman wannan ƙungiya tamu wanda Allah ya kaddari marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa, wanda jagoran mu a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya kafa. Farin cikin mu yau da yau shugabanninmu a mataki na jihar Bauchi da ƙananan hukuma, yau da duk wani ahalin sunna musulmi yana farin cikin da wannan rana. Kuma alhamdulillahi na mun ci nasara wanda aka ɗora min nauyin in jagoranci kwamitin da suka gabatar da shirye-shiryen sadarwa na wannan buɗe masallaci. Kuma alhamdulillahi mun ci nasara. Tun daga yanzu kaga mutanen da aka faɗa musu, mun tuntuɓi gidan talabijin mai albarka na duniya gaba ɗaya wanda ake tashensa yanzu, Al-Irshad Talabijin, sun saka mana sanarwar gayyata, duk duniya an gani, sun zo su sa su ɗauka. Kafafen NTA, BATV, Federal Radio Stations, duka da 'yan jaridu na hannu da na rubutu gaba ɗaya mun gayyace su. Kuma alhamdulillahi mun ci nasarar wannan aiki, jama'a zuwa suke. Babban nasarar mu da Allah ya sa muka ɗaya kasance daga cikin wanda muka gayyato jagoranmu na ƙasa, muna cikin wanda muka taimaka wajen shawari aka gayyato gwamna, Sarkin Bauchi, manya-manyan shugabannin malamai daga jihohi, manya-manyan shugabanni na ɓangarorin gwamnati. Wannan abin nasara ne sosai wanda ba za mu iya misaltawa ba. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka wa duk wanda yake da hannu a cikin wannan hidima.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Jagora na ainihin wato wannan jiha mai albarka ta jihar Bauchi, gashi yau mun taho domin buɗe wannan katafaren masallaci. Wanne irin farin ciki kake ji, kuma da wanne irin kira za ka yi wa al'umma game da irin wannan aikin alkhairi a fagen ku na malamai? Allah ya taimaki malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta tsakanin musulmai, gaskiya ina cike da farin ciki bisa wannan baiwar da Allah ya mana ta samun wannan katafaren masallaci wanda mai girma gwamnan jihar Bauchi ya gina, Alhaji Bala Muhammad Abdulkadir ya gina wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ina mar addu'a, Allah ya saka mar da alkhairi.
Amin.
Allah ya gina mar gida a aljanna.
Amin.
Abubuwan da yake so Allah ya bashi.
Amin, amin.
Abubuwan da yake jin tsoro Allah ya amintar da shi.
Amin.
Dole mu tuna asalinmu, musamman wanda ya kafa wannan ƙungiya, domin duk wani abu da muka samu a sababin haɗuwar da muka yi, wanda ya fara ta ko kuma ya sabauta ta shine a Sheikh Ismaila Idris. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta masa. Jagoran mu na wannan alkhairi, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ya kara mar imani da taimako da kariya. Gaskiya ina jawo hankalin al'ummar musulmi. Hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce: "Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas." Wayansu ni'imomi da yawan mutane ana musu gabanu. Me gabanu? Shine a yi warwaso, kana ga kamar za ka kama, sai a wawashe, kai baka kama ba.
Subhanallah.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "As-sihhatu wal farag." Wannan ni'imomin shine lafiya da dama. Allah ya baka dama ta kuɗi, ko ya baka dama ta ilimi, ko ya baka dama ta ƙuruciya, ko ya baka dama ta faraga, to kar ka yadda ta kuɓuce, sai ka yi amfani da ita. Ina taya mai girma gwamnan jihar Bauchi da ya yi amfani da damarsa ya gina wannan masallacin, da shekara aru-aru tarihinsa ba zai ɓace ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna." Wanda da ya gina wa Allah masallaci, to Allah zai gina masa gida a aljanna. Ina taya shi murna kuma ina addu'ar wannan gini Allah ya tabbatar da shi.
Allah ya saka da alkhairi. Shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi kenan. Ga kuma ɗaya daga cikin manyan malumanmu, ɗaya daga cikin manyan jagorori da suke lura da harkokin manyan makarantunmu daga matakin NCE har zuwa jami'a, kuma shugaban majalisar malamai ne na jihar Plateau, kuma ɗaya daga cikin 'yan working committee na wannan aikin masallaci da aka gabatar. Da haka, akramakumullahu, wato Sheikh Hassan Abubakar Dukko, Honorable Commissioner, ranka ya daɗe, yau wannan farin ciki kake ciki, kuma me za ka ce dangane da wannan aiki da kuka gabatar da irin nasarori da kuka samu? Allah ya taimaki malam.
Alhamdulillahi, dukkan godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato faɗa tamu cikawa na Ubangiji. Yau rana ce wadda take cike muke da farin ciki, saboda tun shekara ta 2017 shugabanmu na ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya sa damuwa ga rashin samun masallaci wadatacce a wannan headquarter jiha ta Bauchi. Don haka ya kafa kwamiti mai ƙarfi na nemo fili da kuma taswira domin neman yadda za a yi a gina masallaci wadda yake wadatacce. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ina daga cikin wannan kwamiti, da shi shugaban jiha yana daga cikin wannan kwamiti, da sauran membobi kamar mutum bakwai ko takwas wanda ba zan iya tuna sunayensu ba yanzu. Alhamdulillahi, mun zo mun zauna, sai muka tuna cewa mai girma, Allah ya ji kan rai, gwamnan jihar Bauchi Dahiru Deba ya ba mu makeken fili domin sallan Idi. Me zai hana wannan fili mu ɗibi kaɗan daga ciki a yi ginin masallaci? Wannan Shugaban majalisar malamai na Bauchi na da, wadda yake mataimakin shugaban malamai na yanzu, ya ce wannan shawara babu shakka tana da muhimmanci, mu je wurin mu zaga mu gani. Muka zo muka zaga da shi Sheikh Shu'aibu Yusuf, Shu'aibu Sambo Luti. Muka ga cewa eh, to lallai wannan wuri ya dace. Nan take muka nemi mai zane ya zo ya zana. Muka ɗauki wannan zane muka kai wa malam, muka nuna masa, ya ce ya yi daidai, ku je ku duka aiki. Allah subhanahu wata'ala sai ya datar da mu, canjin gwamnati aka sami sanata mai girma gwamnan jihar Bauchi na yanzu, Bala Muhammad Abdulkadir, ya ce to ni dama ina neman inda zan maku aiki. Don haka lokacin da ya zo kamfen, muka ce masa to ga kukanmu, muka gaya masa ga wannan matsala tamu. Sai ce to ni na yi alkawari, ko na ci gwamna ko ban ci gwamna ba, zan gina maku masallaci da dukiyata.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wata'ala kuma ya taimake shi, ya ci gwamnan jihar Bauchi. Sai muka ce to kayanmu ya tsinke a gindin kaba. Wannan ya ta sanya bai sa ƙasa a gwiwa ba, ya nemi maza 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 mu kawo masa plan, ya baiwa injiniyoyinsa, kuma aka kai masa, ya baiwa injiniyoyinsa. Turan da ya baiwa injiniyoyinsa, ba a daɗe ba ya raba kwamishinoni. Sai muka dace ya ɗauki ɗanmu mai kishin mu ya ba shi harkan kula da ƙananan hukumomi. Ya ce to Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki, mutanenka ne, mutane na ne, amma in baka wannan amana ka fi dacewa da ita. Don haka ga aiki nan na ɗora maka, ka yi ƙoƙarin ganin cewa aikin nan bai tsaya ba, kuma na san ka da amana, kai mai amana ne.
Akramakallah, wannan aikin ya kai kaman wata nawa ana yi?
To lokacin da aka zauna da injiniyoyi suka ce a wata 6 za su gama, kuma ba su wuce wata 6n ba.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabata. Har ila yau dai akwai da ake gabatarwa ta wannan rana ta farin ciki na wannan sha'ani. Akwai mataimakin shugaban majalisar malamai ta wannan babbar jiha ta Bauchi, wanda kuma shi ma yana cikin 'yan working committee na wannan masallaci, wato Malam Shu'aibu Luti. Akramakallahu, gashi an zo buɗe wannan masallaci yau, wanne irin farin ciki kake ji a zuciyarka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin.
Wa alaikum assalam.
To lallai mai girma deputy director, ka faɗi abin da yake cikin raina na farin ciki wanda gaskiya ba zan iya nuna shi duka ba.
Allahu akbar.
Ba zan iya bayyana shi duka ba.
Allahu akbar.
Amma da tsokan jikina da fuskata da kafata da hannuna da ko'ina, wato walwala yake, yana nuna farin ciki, yana nuna jin daɗi, yana kuma nuna godiya ma Allah.
Alhamdulillah.
Mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana. Mun nuna wa Allah da ya nuna mana wannan masallaci wanda yake kamar wahayinsa aka yi. Gashi nan zaune, na taɓa zuwa a sallar Idi, bayan an kammala komai na ɗauko yata muka zo da ita nan, wata jatuma, muka yi sallah da ita nan. Lokacin da ta doso wannan masallaci, sai hawaye kawai ya zuba a idonta, hawaye ta zuba a idonta saboda kallon masallacin nan. Sai ta ce sai na tuna zuwa na Madina, na ga wannan masallaci kamar Madina nake. Yanzu wannan naku ne? Na ce namu ne wanda Allah ya bamu ta hannun mai girma gwamna, wanda ya mana alkawari farkon kamfe ya fara da mu. Sannan muka nuna masa ga damuwarmu, shi kuma ya ce ko ya ci gwamna ko bai ci gwamna ba, in Allah ya so ya yarda, ai daga Abuja ya fito, zai gina mana wannan masallaci. Muka ce masa to malam fa ya sanya mu dama kwamiti, amma mun yi irin abun da soja suke faɗa, mun karɓa, mun rasa inda za mu fara aikin, amma kuma yanzu mun ga inda za a yi aiki. Sai ya ce kwantar da hankalin. To don haka lallai rana ta yau ɗin nan rana ce ta farin ciki, kuma musamman da nake ganin fuskokin manya-manyan mutane, wanda a yanzu nan labari ya zo mana shugaban majalisar malamai na ƙasa baki ɗaya ya iso Bauchi don wannan aiki. Mai girma gwamna ya ba mu labarin lallai zai zo wannan budewa saboda jin gashi ga malam. Mai martaba Sarkin Bauchi ya ce zai zo.
Don haka ga irin ku nan kun iso, ga babbar tashar mu Al-Irshad a baje a wurin tun jiya da dare.
Allah ya saka da alkhairi.
Haka muna murna, muna farin ciki.
Allah ya cika magabata.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Gashi na ga kana cikin wannan aka gayyata.
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da farko gaskiya ina farin ciki da wannan gidan TV Al-Irshad da aka yi shi, wanda Al-Irshad ta zama ba abunan sabuwa ce, amma kuma ta fi tsohuwar gidan TV da ke Najeriya.
Allah.
Don saboda muna ganin ta a ko'ina, a inda ba ma zato, har wajen Najeriya mun ga Al-Irshad tana yi. Don haka sannan kuma sai muka zo muka samu wani babban abu farin ciki a Bauchi, wanda muka zo muka samu wannan babban katafaren masallaci, wanda duk wanda ya ga wannan, Allah na tuba, ko a Saudi Arabia ne aka yi wannan, babu laifi an yi masallaci na iyaka. Don haka muna farin ciki ƙwarai da gaske a matsayinmu na wanda muke cikin wannan ƙungiya ba dare ba rana.
To ran aka maka lawa, wanne kira za ka yi wa jagorori da attajirai dangane da ɗabbaka irin wayannan ayyuka?
A gaskiya muna kira ga dukkan attajiranmu da kuma ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda muna fatan a kowane jiha da take cikin faɗin Najeriya da a samu irin wannan gagarumin masallaci ko kuma fiye da shi. Muna fatan haka. Sannan akwai inda muke so mu yi kira ga shugabannin malamai da kuma ainihin wayanda shawara ce muke so mu bayar. Akwai wasu jihohinmu da jihohi ne wanda yake akasarin wannan jihohin musulmanmu ba su da yawa, ba su da ƙarfi, amma suna buƙatar taimako, musamman kamar irin jihar Enugu. Muna ba da shawara da jihar Enugu ƙungiya ta duba, ta leƙa, ta duba abin da za ta je ta kafa musamman nata daga national, su je su kafa wannan abu a cikin wannan jiha din. Sannan muna ba wa shugaban malamai shawara da ya ƙoƙari ya ga wannan gwamna na wannan jiha din, don ganin wannan gwamna din zai ba wa wannan musulman namu su samu wani ƙarfin gwiwar da ba sa tsammani.
Gode, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo da sauraron mu, a cikin dai wannan ainihin wato sha'ani na alkhairi na farin ciki da ake gabatarwa, ga kuma wani ƙarin farin ciki, shine a wannan wuri mun yi wata gagarumar nasara ta samun ɗaya daga cikin wato manyan jagorori alarammomi na ƙasa, ko in ce na duniya, Hafiz Yahuza Muhammad Bauchi. Wannan shine muryar Izala. Duk da ka ji muryar sa, ka ji muryar Izala. Gashi Allah ya bashi lafiya ya fito wannan wuri. Akramakumullah, to wannan irin farin ciki yau kake tare da shi dan wannan aiki na wato zuwa buɗe wannan masallaci ɗakin Allah?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Cewa yanzu bayyana farin ciki na, gaskiya ba zai yi ba.
Allahu akbar.
Ban san farin ciki, ban san iyakarsa ba. Iyaka kai ma dai, kai ma yanzu a san iyakacin farin cikin ka ba.
Gaskiya.
Saboda haka ci gaba da wani.
To akramakallahu, wanne irin kira za ka yi ga attajiranmu da kuma jagorori dangane da irin ɗabbaka wannan ayyuka na alkhairi wanda ɗaya daga cikin 'ya'yanku ya yi a wannan jiha?
To dama aikin addinin Musulunci aiki ne na Allah, wanda yake da dukiya ta Allah, yake da mulki da ya san Allah a ciki, ai baka da wani abin da sai ka gaya masa. Su taimaka, su taimaki addini. Dan zaman nan na duniya gaba ɗaya ɗan kankani ne. Duk yadda aka yi kai jujjuya ka jujjuya, sai ka ga ya ƙare.
Allahu akbar.
Idan Allah ya sa ka taimaki addinin Musulunci kuwa, to in Allah ya da sai ka ga abin ba ma kiyama ya zama. Sai ka ce kai, ni kan to wallahi ba za ka iya bayyana abin da farin cikin da ka gani a ranar tashi alkiyama ba. To kuma wanda suke abin nasu da dukiyar da mulkin da duk abin da kake tsammani wannan abu jin daɗi ne, sai ka ga bayi da wani amfani. In ka ce a yi taimaki addini, malam, Ya ji kamar zai mutu.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, mutane za su so ko ayoyi biyu ko uku ka karanta na Alkur'ani mai girma a wannan rana ta farin ciki, dan dai mu daɗa jin daɗi, kuma Allah ya dawo maka da lafiyarka.
Ba ni riƙe da kaina.
To, akramakumullah, ƙasa nan. To, riƙe ɗin, akramakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا.
Allahu akbar.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
Amin.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Amin.
واعف عنا.
Amin.
واغفر لنا.
Amin.
وارحمنا، أنت مولانا.
Amin.
فانصرنا على القوم الكافرين.
Allah ya saka da alkhairi. Inda abubuwa suke ta gabata kenan, wanda kuma a ci gaba da biyo. Alhamdulillahi wa kafa, summa salatu wa salam ala nabi Mustafa. Masu kallo da sauran, muna fata dai ana biye da mu a cikin wannan al'amari da ake gabatarwa na wannan farin ciki na buɗe masallaci, wanda wannan sha'ani bai bar kowa da kowa ba. Daga ciki ma ga ainihin wato shi babban limaminmu na barikin sojoji, wanda yake Malam Muhammad Yusuf Babangida, wanda shi ma ya taho domin a gabatar da wannan al'amari a gabansa. Dan kai daɗe, ga shi ka taho, wannan irin farin ciki kake ciki na ainihin wato wannan buɗe masallaci da aka gina a wannan gari mai albarka, wannan zababben gwamnan jihar Bauchi ya gina mana a wannan gari? Wannan irin farin ciki zaka nuna akan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A matsayina na musulmi, farin cikin da ke tare da Allah kaɗai ya san yawarsa. Yadda na san wannan wuri, farko zuwa na garin na aiki a matsayin na imam na barikin soja da ke nan da Wanka Barak, dutse ne a nan da kuma taɓo. Sai gashi yadda mai girma gwamna ya zama da wannan wuri ya zama wurin bauta domin a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. To haka ake so a samu musulmi masu kishi. Duk wani abin da mutum zai yi a nan duniya, a nan zai barta. Duk wani abin da mutum zai yi a nan duniya, a nan zai barta. Amma aiki na masallaci, ɗakin Allah da bawan Allah nan ya sa ƙarfinsa da dukiyarsa ya gina domin a zo a bauta ma Allah subhanahu wataala a cikinsa, ba bambancin wannan masallaci da masallatan da ke garin Madina, face dai shi manzon sallallahu alaihi a can ya tashi, darajar can ya bambanta da nan. Amma masallaci ta ginu, ga jama'a ko ta ina a Najeriya sun taho domin a zo a buɗe wannan masallacin. Ni da nake bariki an gayyace ni domin na zo da ga yadda za a buɗe wannan masallacin, da gwamna da sarki duk za su zo. Mu ma akwai 'yan sanda duk za su taho na wurin saboda a gabatar da wannan aiki da yau. Wanda ya wannan aiki shi gwamna, Allah saka masa da alkhairi. Sannan wanda su gabatar da wannan aiki na kulawa da wannan masallaci, Allah ba su ikon gabatar da ayyukan kulawa da wannan masallaci akan da'a. Na'am.
Wannan shine jawabin da muka saurara daga ainihin wato shi chief imam na barikin sojoji na jihar Bauchi, Muhammad Yusuf, Captain Muhammad Yusuf Babangida. Muna fata ranka ya daɗe, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin summa amin. Thank you.
Alhamdulillah, kamar yadda dai kuke gani masu kallo da sauraron mu a wannan wato sha'ani na walima na buɗe wannan masallaci, ga ɗaya daga cikin jagorori kuma shugabanni, babban limaminmu na ɗaya daga cikin manyan masallatan juma'anmu na wannan jiha ta Bauchi, wato Bauchin Yakubu, wato Imam Idris, wanda yanzu haka yake tare da mu. Akramakumullahu, wanda irin farin ciki zaka kake nunawa ko kake ji dangane da wannan harka a matsayinka na malami na wannan masallaci da ake buɗe shi?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. السلام alaikum ya jama'atul musulmi.
Assalamu.
Da farko ina gabatar da godiya ta ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu rai da lafiya da kuma zaman lafiya, ya kawo mu wannan rana mai girma na ran 15 ga watan Muharram a wannan masallaci da za a buɗe shi a yau. Ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da gode ma Allah da ya ba da ikon yadda aka gina wannan masallaci har ya kai mu ga cewa gashi yau za a buɗe, za a ci gaba da ibada a ciki. Muna ƙara godiya ma Allah maɗaukakin sarki, kuma muna taya 'yan uwanmu da aka yi wa gina wannan masallaci domin su matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske. Muna kuma roƙonsu da kamar yadda na samu mai wa'azi yake yi, a riƙe masallacin nan tsakani da Allah, a bauta ma Allah shi kaɗai, kuma a ci gaba da tsaftace shi kamar yadda muka same shi a yanzu. Shine fata na, Allah shi taimake mu.
Mun gode, Allah ya ba da lada. Yawa ba hanya ta nan ko sai ka za ke sauka da shi a hankali wurin kasan tayas. Masu kallo da sauraron mu, kamar yadda ya zamanto cewa kuke gani, ruwa da ake ta yi kamar da bakin kwarya a cikin wannan wato gari na ainihin wato babban birnin wato Yakubu, inda mutane duk da haka suke ta barkowa, suke shigowa domin ganin an yi wannan walima da hafla ta buɗe wannan masallaci tare da su. Gashi nan ko ta ina barkowa ake yi, kowanne wuri da kowace jiha, kowa yana ƙoƙari ya ga cewa wannan al'amari na samun lada, ko da dai ba shi ne ya gina masallaci ba, ya zo ya samu shi ma nashi kasan. Muna fata a ci gaba da biyo mu don ganin yadda wannan sha'ani na walima zai kasance na buɗe wannan katafaren masallaci. Allah ya taimake mu. Kamar yadda ake ta bayani, inda ruwa da ake tsugawa a cikin wannan wato birni na wato birnin Yakubu, garin Bauchi, manyan mutane da jagorori suna ta ainihin wato farkowa dan su masu zo a yi wannan farin ciki na walima na buɗe wannan masallaci. A nan mun yi nasarar samun shi darekta na makarantar mu ta Polytechnic, wanda shi ma yana nan wato wannan masallaci. Ranka ya daɗe, kuma wani irin farin ciki kake ji a yau dangane da wannan aiki na Allah da aka yi na buɗe wannan masallaci?
Alhamdulillah, ala kulli hali. A matsayinmu na musulmi, duk wani abu da ya kai ga har a gina masallaci, dole mu ne mai farin ciki a kai, saboda faɗin manzo Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi cewa man banal masjid bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci a nan duniya, to Allah ya alƙawari zai gina masa gida a aljanna. Kuma ga mu wanda muka zo yau walima buɗe wannan masallaci, mun zo saboda farin ciki da yana ɗaya daga cikin manyan masallatayya na Juma'a a garin nan. To yau alhamdulillahi an kammala wannan aikin masallaci kuma za a buɗe shi. Mun zo mu taya duk wani al'umma musulmai da suka halarta wannan masallaci farin ciki. Allah ya sa da wanda suka gina wannan masallaci, da wanda suka taimaka, da wanda suka zo suka ibada ila yawmin akhir, Allah ya sa ya sa mu aljanna duka farin ciki.
So da sauraron wanda kuke gani a cikin wannan masallaci, ga ɗaya daga cikin wato alarammominmu na ƙasa, wanda kuma coordinator ne na gasar karatun Alƙur'ani mai girma na jihar Filato, wanda duk da wannan ruwa da ake yi a cikin wannan wato babban birni, birnin Yakubu, shi ma ya taho. Akramakallahu, wanne irin farin ciki zaka nuna, kake nunawa ko kake ji da jin daɗi dangane da wannan katafaren masallaci wanda Allah ya nufi zababben gwamnan jihar Bauchi ya gina?
Alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, na farko ina gode wa Allah madaukakin sarki bisa wannan ni'ima da ya mana, kuma ina miƙa godiya Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gina masallaci kamar gidan kurciya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya alƙawarin zai gina masa gida a aljanna. To wannan farin ciki na na farko kenan, domin innamal mu'minuna ikhwa, abinda kake so wa kanka ka so ma dan uwanka. Dukkan mu fatan mu mu tare da mu da wanda ya wannan aiki mu sami gidan aljanna, aljanna ma ta firdausi da rahamarsa. Muna fata yadda ya wannan aiki, Allah ka sa a riƙe wannan masallaci, a aiwatar da abubuwan da masallaci ke nema, inda Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Allah ka sa waɗanda za a danƙawa jagorancin wannan masallaci ya zama na cewa sun tsaftace shi, duk wani abu da za a ce ƙazanta babu shi a cikin masallacin. Dan Annabi kansa sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce masa wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. To muna fata Allah ya taimake mu, farin ciki kan farin ciki, farin ciki kan farin ciki. Gashi yau Juma'a, gashi ana ruwan sama, muna ta addu'a Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ya kawo mana ci gaba da kawo mana ƙaruwa arziki da kwanciyar hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ka gaya muku yau ne ake walima ta buɗe wannan katafaren masallaci a nan birnin wato Yakubu, wanda yake cikin garin Bauchi, wanda duk da irin waɗannan abubuwa da ake yi, musamman ruwan sama, amma bai hana manyan jagorori su taho wannan wuri ba. Gashi mai girma former Grand Kadi na wannan jiha ta Bauchi, wanda shi ma ya taho don ganin an yi wannan al'amari na walima a idansa, shi ma zai sanya albarka cikin. Akramakallahu, wani irin farin ciki zaka nuna ko kake ji dangane da wannan aiki na musulunci da aka yi na gina wannan katafaren masallaci?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده، أما بعد. Abu ne na farin ciki kullum idan ka ga an yi wani aiki don ƙarfafa addinin Musulunci. Musulunci shine gatanmu, shi ke mana gata, ba mu muke masa gata ba. Saboda haka in an yi abin da zai ƙarfafa shi, to mu ne masu jin daɗi, mu musulmai. Ginin wannan masallaci, alhamdulillah, ya zama wani babban ci gaba ne da kuma ƙara haɗin kan al'ummar musulmai da aka samu aka yi shi. Saboda haka muna addu'an waɗanda duk suka yi sanadiyan kafuwan wannan masallaci ko gina shi ta kowane irin nau'i na taimako da suka yi, muna musu addu'a na fatan alheri, kuma Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Wannan ita ce tijara da ake buƙatar musulmi duk inda yake yayi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum." To wannan duka ƙarshen aya yana nuna cewa dukkan abin da za ka yi, wato tijara na zamanka na duniya, abin da za ka yi shine ka taimaka wa addinin Allah, wanda yake in ka yi wannan to za ka samu lada mai yawan gaske, kamar yadda wannan aya take faɗa a ƙarshe. Don haka muna addu'an Ubangiji Allah ya ba da ladan ginin wannan masallaci da aka waɗanda suka taimaka, kuma al'umma musulmai waɗanda aka danka musu musamman wannan masallaci, Allah ba su ikon raye wannan masallaci, mu kuma Allah ya sa ya samu sanadiyyar tsira gare mu. Don haka yana fata Allah sa a yau taron buɗe wannan masallaci lafiya, a ƙare lafiya, kuma Allah mai da kowa gida lafiya.
Da kuma shugabanninmu na addini, malumanmu da ainihin sarakuna duka suna wannan wuri. Ga wasu daga cikin manyan jami'an gwamnati na wannan jiha mai albarka, har ma matakin ƙasa, wato can Abuja kenan, federal government, wanda su ma sun zo don shaidawa da wannan. Ranka ya daɗe, gashi mun ganka ka taho duk da wannan ruwa domin wato a yi wannan al'amari na farin cikin wannan walima. Wannan irin ainihin wato farin ciki kake ji a yau dangane da wannan aiki da ake yi?
To alhamdulillah, wannan abu ne mai farin ciki ƙwarai da gaske, wanda dukkan al'ummar musulmi da suke za su yi farin ciki da wannan abu.
Abu na gina masallaci, babban masallaci na Juma'a a wannan birnin Bauchi, to abu ne mai farin ciki ƙwarai da gaske. Ganin haka kuma ganin cewa wannan masallacin gashi an danka shi da wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiya Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, wanda abu ne da muka gani wanda ya dace. Abinda ko za mu ce, Allah ya ba ma wanda za su zama su shugabanci wannan masallaci a hannunsu, ya zama na sun riƙe masallacin nan yadda ya kamata, sun tsaftace shi, an raya shi, kuma insha Allah ba mu da shakka ya shiga inda za a tabbatar da irin wannan. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu akan wannan addini na Musulunci. Su kuma shugabanni na gwamnati wanda suka ga ya dace su yi wannan aiki na alheri, muna roƙon Allah ya taimake su, Allah kuma ya wuce musu gaba. Allah ya taimaki addinin Musulunci, Allah ya raya sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da mataimakin na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, wacce yanzu take ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir Hafizahullah. Kai ne mataimakin shugaban gudanarwa na wannan jiha, gashi kuma a cikin wato jagorancin ku ne ake yin wannan aiki. To wanne kira za ka daɗa yi ga su attajirai da kuma manyan ma'aikatan gwamnati wurin yin irin wannan aiki na
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To a taƙaice gaskiya, farko tukuna ina cike da farin ciki ganin yadda Allah Ta'ala cikin ikonsa da kaddarawansa ya sa ainihin gwamnan jihar Bauchi ya gina wannan katafaren masallaci, kuma gashi yau shugabanninmu na ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da sauran mataimakansa baki ɗaya da jagororin wannan ƙungiya gaba ɗaya matakin ƙasa sun zo domin wannan aiki, da kuma gwamnan kansa da ya gina da manyan jihar Bauchi. Muna cike da farin ciki, muna farin ciki wanda ba za mu sake gaskiya, wato ganin ba mu taɓa samun da ni rayuwata in ji farin ciki irin wannan kamar ban taɓa ba, ko na taɓa na manta. To gaskiya kamar yadda Kano na ina kira zuwa ga attajirai da masu hali kan irin waɗannan ayyuka. Irin waɗannan ayyuka ayyuka ne na alheri, na shigar da mutum aljanna kai tsaye. Farko gaskiya muna addu'a wa malam da yake kiran attajirai dare da rana kowane lokaci, shi Fadilatu Sheikh, akan da shugabanninmu na ƙasa da attajirai irin wannan aiki suke yi, to da Musulunci ya ci gaba kuma da an ji mu ko'ina a cikin duniya. Don menene? Kiransu ne ya sa ainihin cikin attajiranmu ko kuma gwamnati suke irin waɗannan ayyuka. Allah saka masu da alheri, kuma yana daɗa kiransu irin waɗannan kasu ya kamata su aikata, wato su yi aiki irin wannan domin talakawa su mora, domin mu duk ɗan jihar Bauchi a yau, da wanda yake cikin garin Bauchi da wanda ke kewaye, to yana tutiya da wannan aiki. Mun ci nasara da wanda ainihin wato dole ne mu yaba, mu sake nanata, mu gode wa Allah Ta'ala. Da muna kiran su yi irin waɗannan ayyuka, ayyuka ne na masu albarka. Allah ya taimake mu, Allah saka mu.
Mun gode, Allah ya ba da da sauraron mu. Kamar yadda dai muke ta gaya muku, ana cikin wannan sha'ani na walima na buɗe wannan masallaci, kuma jama'a ko daga ina, daga kowace nahiya suna halarta nuna ruwa da ake. Ga ɗaya daga cikin wato sakatarorinmu na majalisar malamai na ƙasa na jihar Plateau, wanda kuma ɗaya ne daga cikin marubuta na tarihin wannan ƙungiya, wato ɗaya daga cikin wannan ƙungiya, wato Sheikh Tamimu Aliyu, shi ma ya zo wannan wuri. Akramakallahu, wanda irin farin ciki za kake ji a yau a wannan aiki da ake yi, wanda kusan irin aikin ku ne na kira da sauransu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Farin cikin da nake ɗauke da shi bai misaltuwa, saboda wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mallakan wannan masallaci a ƙarƙashin wannan ƙungiya, ƙarƙashin jagoranci Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wannan babban abin alfahari ne a gunmu, kuma cin nasarar wannan ƙungiya da cin Nasarar jagoranta da cin nasarar duk wani mai taimakawa to cin nasarar al'umman musulmi ahalus sunna na duniya. Duk wani mutum mai imani ya dubi masallacin nan, ya dubi yadda masallacin nan ya tsaru, kuma aka ce mallaka ne na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, in dai dan ƙungiyar nan ne tsantsa, to yana cike da farin ciki fiye da yadda kake tsamman, balle kuma ma ni da na san kaina. Don haka gaskiya farin cikin da nake ciki ba zai misaltu ba. Kuma muna addu'a Ubangiji wannan alheri da muka samu, Allah sa tilkal bushra al'ajila. Kuma muna taya shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, a ƙarƙashin jagorancinsa aka samu wannan ci gaba da wannan tagomashi. To wallahi wannan duk nasarar mu ne, sai godiya.
Mu a wannan tasha ta Irshad TV mai albarka, kamar da yadda muka gaya muku, yau ne ake wannan sha'ani na walima don buɗe wannan katafaren masallaci, kuma ko ina jama'a daga kowane nahiya da ɓangare, shugabannin malamai da jagorori na jama'a sun taho. To ga ɗaya daga cikin jagororin wannan ƙungiya, musamman a jihar Gombe, shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, wato Sheikh Hamza Abdulhamid, shi ma ya taho. Akramakumullahu, gashi ka taho wurin wannan buɗe masallaci, wanne irin farin ciki kake ji a ranka da kuma kira da za ka yi akan attajirai da jagorori don irin wannan aiki na alheri?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai. Sannan muna addu'a ga mu'assisi na wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Ismail Idris. Muna addu'a ga jagoran wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da dukkan mataimakansa a kowane mataki na aiki. Bayan wannan, tsakani da Allah mun cika da farin ciki da jin daɗi da murna ganin wannan ɗaki na Allah subhanahu wata'ala da ɗaya daga cikin bayin Allah subhanahu wata'ala ya gina shi, wato mai girma gwamnan jihar Gombe, Bauchi, wato Kauran Bauchi, kuma senator, sannan kuma minista, gwamna. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Sa'annan babban abin farin ciki shine wannan masallaci an yi shi kusan mu ce a irin wannan zamani a yanzu, to tsakani da Allah samun irinsa yana da wahala. To yadda ya gina wannan masallaci, Allah ya gina masa gida a gidan aljanna tare da mu baki ɗaya. Bayan wannan muna kira ga sauran yan uwa waɗanda Allah ya hore wa hannu da shuni, da manyan ma'aikatanmu, da gwamnoninmu, da sanatocinmu, da manyan 'yan kasuwanmu, da manyan 'yan kwangilarmu, da cewa su yi koyi da irin wannan aiki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ƙaura daga Makka zuwa Madina, bai tsaya a ko ina ba sai garin Quba. Quba ɗin nan ƙauye ne, amma bai bar wurin ba kwana 14 da ya yi a Quba, bai bar wurin ba sai da ya gina masallaci. Da ya je Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya fara yi shine gina masallaci. Saboda haka idan aka gina masallaci, an gina makaranta, an gina gun ibada, an gina gun mitin, an gina gun sulhu, an gina wurare da yawa, domin masallaci nan ne matattara. Muna fata waɗanda aka gina wannan masallaci don su raya shi, ina kira da babbar murya cewa su raya shi da su da 'ya'yansu, musamman yaranmu waɗanda shari'a ta amince cewa su zo masallaci su yi sallah, a riƙa zuwa masallaci da su don su saba kamar yadda shari'a ta nuna, su saba da yin sallah. In sun girma, da yardar Allah ba za su bari ba. Muna fata Allah ya saka masa alkhairi, kuma shugaban malamai da yake kwaɗaitar da jagorori bisa irin waɗannan ayyuka, Allah ya masa sakayya da gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai na jihar Gombe, wato Ba Shatima, wanda ya zama cewa Imam Kashere, shi ma gashi ya taho. Akramakumullahu, wannan kira za ka yi ga al'umma dangane da wannan tasha tamu ta Al-Irshad TV mai albarka, don ganin cewa sun tallafa mata ta samu ci gaba kamar sauran 'yan uwanta?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To kamar yadda ka faɗi, kiran da zan yi wa al'ummar mu game da wannan shahararriyar tasha tamu ta Al-Irshad, ina kira a gare su su ba da gudumawa da tallafi mai ƙarfi, ganin cewa wannan ya zama murya ta musamman na wannan ƙungiya wanda ake isar da saƙonni muhimmai a duniyar musulmi ta yau. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin jihadi wanda suke da muhimmanci, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya umarne mu da cewa mu taimakawa Ainihin addini da dukiya da ƙarfin da Allah ya ba mu. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin kafafe da suke daga addinin Musulunci a wannan ƙasa da nahiyar mu gaba ɗaya. Saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara ma wannan tasha albarka, ya ƙara mata karɓuwa a ƙasa gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Na gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya haɗa mu a wannan hamshakin masallaci mai albarka, wanda a yau za a buɗe shi cikin yarda Allah, wanda yake wannan wato Kasuwar Shanu, IBB Square, a jihar Bauchi, Bauchin Yakubu, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, ce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa, Allah ya masa rahama, wacce a yanzu take ƙarƙashin jagorancin khalifan malam na farko, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda tuni Allah ya ba shi iko ya halarci wannan masallaci don gabatar da buɗe cikin yadda Allah, tare da mataimakansa. Akwai mataimaki na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimaki na biyu, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, shugaban gudanarwa na ƙasa, Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi, mataimakin daraktan agaji na ƙasa, Alhaji Ibrahim Sha'aibu, da shugabannin malamai na jihohi, akwai na jihar Filato, jihar Gombe, babban birnin tarayya Abuja, kai da dukkan shugabanni na malamai, gudanarwa, agaji, muna kowa barka da zuwa. Ba tare da tsawaitawa ba, zan kira shugaban majalisar malamai ta wannan jiha ta mu ta Bauchi, Ustaz Salihu Suleiman Ningi, domin ya zo da kwaje abin da zai, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da kadarawarsa ya kadara haɗuwar mu a wannan babban birni na Bauchi. Mun haɗu ne don buɗe wannan masallaci wanda mai girma gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Bala Muhammad Abdulkadir Ƙauren Bauchi, gina mana. Muna roƙon Allah, Allah ya gina masa gida a aljanna. Kuma wanda zai jagoranci nasiha da buɗe wannan masallaci shine malaminmu, shugabanmu, jagoranmu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Kuma alhamdulillahi, ga malam a zaune, ga mataimakinsa na ɗaya, ga mataimakinsa na biyu. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya ƙara musu albarka. To gaskiya ina cike da farin ciki, musamman na samun wannan katafaren masallaci wanda wannan bawan Allah ya mana wannan aiki. Muna roƙon Allah, Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙungiya ce wacce take ikon Allah ta fara shay'an fa shay'an.
Gashi yadda muka kai wannan matsayi da ikon Allah ne, da haƙuri kuma da jagoranci, musamman na jagora da Allah ya bamu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Mu da muke Bauchi, da mun san ƙungiyar Izala masallacinta Bakara ne, har ma ana mana laƙabi da 'yan Izalan Bakaro. Muka ci gaba lokacin da Alhaji Abdullahi Mai Auduga ya gina mana masallaci ya danka mana a Bakin Kura, sunan mu ya tashi daga 'yan Izalan Bakin Kura. Wannan a iya Bauchi ne. Idan ka je ka Gombe, in an ce Izala sai a ce National Headquarter Jos, funded by a Sheikh Ismail Idris. Haka in ka je Sokoto, haka in ka je Kebbi, haka duk ƙasar nan in ka je. Amma mu nan ana mana laƙabi da gun da muke. To yanzu masallacinmu babba, kamar ya da da na Bakin Kura shine babba, yanzu kan babba masallacin ya zama masallacin kasuwar shanu da ke Bauchi. Don haka lakabinmu yanzu ya tashi daga Bakin Kura ya dawo daga kasuwar shanu. Kuma wannan a kiyaye wannan, ko hukuma ce take neman mu, insha Allah nan ne wato headquarters, nan ne gurin ofis ɗinmu, kuma a nan za ta same mu. Muna fata Allah ya taimake mu. Kuma wancan masallacin, kamar yadda muka karu daga Bakaro muka je Bakin Kura, ko muna da masallatai da yawa a nan cikin garin Bauchi, amma muna lura da wanda ya fi girma. Don haka wannan shine ya fi girma. Muna fata Allah ya taimake mu. Kuma alhamdulillah, kamar yadda muka gani, da yardar shugaban majalisar malamai da amincewarsa, majalisarsa da kansa malam ya ayyana mana limamanmu a wannan masallaci. Liman shine Malam Mahmud Isa Duguri, na'ibinsa shine Malam Nafi'u Usman. Kuma a zaɓa mana 'yan majalisun, wato kwamitin wannan masallaci. Bakin Kura kuma da malam ya ɗauko Malam Mahmud Isa Duguri, sai ya ce Malam Isa Abubakar Sudais ya zama shi ne liman, kuma ya ce Malam Yusuf Sha'aibu Samba ya zama mataimaki. Kwamiti kuma ya ce na daɗin nan a basu yadda suke. Muna fata malam Allah ya saka masa da alkhairi. To gaskiya an haɗu, kuma haɗuwa ta ƙare tun daga babanmu, jagoranmu, malaminmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Kuma yanzu insha Allahu shi ne kamar yadda malam ya saba zai ci gaba da karantar da mu. Muna addu'a Allah ya taimaki malam, Allah ya lankwanta alkhairi a bakin malam, Ubangiji Allah ya biyo malam nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Minal muminina waj'al ahlana minal muminat. Saboda wa Allah ya ce ya yi kayan ado, ya yi kayan abinci masu daɗi don masu imani. Allah ka sa da mu cikinsu. To wayansu za su ce, eh, ai ana taɗin lahira ne. Sai Allah ya ce fil hayati duniya, a rayuwar duniya ma kayan ado da kayan daɗi na masu imani ne. In kaga kafiri da shi, ya ci arzikinmu ne, ba don shi aka yi ba. In kaga abin hawa mai kyau ga kafiri, ya ci arzikin mai imani ne, ba don shi Allah ya yi ba. To ga duniya ga lahira. In an je lahira fa, khalisatan, kayan ado, kayan daɗi ga masu imani kaɗai. Yawmal qiyamati, ranar tashi alƙiyama, kafirai ba za su ci arziki a lahira ba. Wanda bai je lahira da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a zuci da baki da aiki ba, banda shi a adan lahira, banda shi a abincin lahira, banda shi ga duk wani abin da yake mai kyau na lahira.
Dama yanzu zan tsaya. Yawwa, to ma ka zauna. Yawwa, yawwa, sai mai imani. Allah ka sa muna daga masu imani. Me yasa na ɗau dogon lokacin nan? Yanzu da Allah, kullum na tashi wa'azi zan iya yi gwamna na gun? Zan iya yi kwamishinoninsa na yi? To in na same shi bari? To saboda haka, mai girma gwamna, ina taya ka murna. Wallahi ka yi arziki da Allah ya sa a rayuwarka baka manta Allah ba, kai masallaci. Muna roƙon Allah ya karɓa, Allah ya ɗaga darajarka. Addu'o'in da na yi ta yi ina rushe Yahudawa da Nasarawa macuta wanda suka cuce mu, suka so su haɗa mu rigima da shugaban ƙasarmu da gwamnoninmu da kwamishinoninmu, da ta tasu ne 'yan fatal wannan, wallahi da yanzu muna yaƙi. Haka ne ko ba haka ba? Kana tsammani shugaban ƙasa Buhari ne ya ce sai an kulle mu? Wallahi ba shi ba ne, daga can ne. Mutanen Bauchi, tsakaninku da Allah, kuna tsammanin gwamna ne ya ce kar mu sallar Juma'a? Wallahi abin tun karfansa yayi, amma yana wa tunani. Amma kuma ga shaida, da baya son sallar Juma'a zai gina wannan masallaci? To Allah ka rushe Yahudu, Allah ka rushe Turawa, mu daina jin tsoronsu. Yanzu ni abin da yasa nake son wannan bawan Allah da kwamishinoninsa, an bani labari ya ɗaure gindin a yi noma. Yanzu halin da muke cikin nan, da muna jira akan kawo mana shinkafa daga Malaysia, ya ka gani? To Allah sa kawo shugaban ƙasa Buhari da alheri. Ya ce ku yi noma, ba mu da kuɗin sayo abinci a waje. Akwai 'yan siyasa da bana shiri da su. Na san wata ƙabila da wani addini a Najeriya, duk da suka yi mulki sai su ce a buɗe wa mutan waje su kawo shinkafa don nomar mutanen mu ta kare, musamman ba sa son arewa. Akwai su, sai dai ku ba ku sani ba, ni na shina. Akwai wanda ya shugabancin ƙasa ya sa aka yi ta ƙona leshi leshi a kasuwar Kano, a kasuwar Bauchi, a kasuwar Jos. An yi ko ba yi ba? To don Allah, in ba mun zama mahaukata ba, mutum ya kwance-kwance da takwabi ina neman wuyanka ya sare, ya zo bel da ka ji motsi sai ka kwanta, sai wuce bel ya yi gaba, sai ce ayya ayya, to wuce wuce gaba. Ka ce a ba kai ne da takwabi ɗazu ba? Ya ce a to ba zai sake haka ba, zaɓe shi ya zama sarkinka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, idan muka yi kuskure, duk yawanmu a Najeriya muka haɗa ƙuri'a muka ba abokin gabanmu muka ce ya shiga gaba, to masallatanmu ba namu ba, yawa gidajenmu ba namu ba. Mutanen da suke neman a cikin Bauchi, billahi lazi la ilaha illa huwa, iya sani na da karance-karance na, Prime Minister Najeriya na farko, wato Sir Abubakar Tafawa Balewa, golden voice in ji Turawa su da kansu, akwai wanda ya kashe shi. Da Allah, Tafawa Balewa dan duniya ne ko mai takawa ne? To me yayi aka kashe shi? A arewa har yau mun samu kamar Sardauna? Akwai wanda ya kashe shi. To in musulmi ne ya kashe shi, kan mu zaɓi wancan. Idan kafiri ne, kar mu zaɓi kafirin. Jama'a, an mana waccan ɓarna ko ba a yi ba? Yanzu meeting ɗin da za a yi na siyasa ko ta jihar Bauchi, za a yi da ni gwamna fa? To ni in na samu gurin kai sako in gaya mar ko in yi shiru? Mai girma gwamna, Allah ya taimake ku. Dan Allah ku riƙe amanar mu. Inda duk mutum ya kai da munafunci, kar ku ɗauki ƙasar nan ku bashi. Za a tsaya gaban Allah, za a yi shari'a. Yaya mutum ba mu gane addininsa ba, ya zo ya raba 'ya'yansa gida uku, ya ce Su wane ku je ku yi tsafi, su wane ku je ku yi kiristanci, su wane ku janjaba sallah, in an je lahira wai wanda suka ci zai bi su. Wannan musulmi ne? A ɗauke ma ɗaure a bashi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir shine da kanshi ya gabatar da zuwan mai girma gwamnan jihar Bauchi, Ƙauran Bauchi, Executive Governor His Excellency Senator Bala Muhammad Abdulkadir. Allah ya saka masa da alkhairi da wannan aiki da ya yi, Allah ya karɓa masa. Kuma a tawagarsa ya taho da mataimakin gwamna mai girma Sanata Baba Tela, da kuma Deputy Speaker Honorable Ɗanlami Ahmad Kawule, da kuma SSG Alhaji Sabiu Baba, da kuma Chief of Staff Alhaji Dr. Ladan Salihu, da kuma kwamishinoni da ya zo da su. Cikinsu akwai kwamishina na Local Government Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki, da kuma kwamishina na Religious Affairs Honorable Ahmad Aliyu Jalam, da kuma kwamishina na Finance Honorable Alhaji Umar Sanda Adamu, da kuma Head of Service, da kuma Scope, da kuma Deputy Chief of Staff da PPS kai da sauran jama'a duka. Allah ya saka kowa da alkhairi. Kuma a cikin tawagar da Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir suka rako shi don shaida buɗe wannan masallaci akwai mataimakin shi na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimaki na biyu sa'i na ƙasa mufti na 'yan agaji Sheikh Sa'id Hassan Jingir, da shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi, da mataimakin daraktan agaji na ƙasa Alhaji Ibrahim Shu'aibu, da ma'aji na ƙasa Alhafiz Bala Yusuf, da jama'a da suka taho, shugabannin malamai na jihohi, jihar Plateau, babban birnin tarayya, jihar Gombe da sauran jihohi. Don haka ga kuma wakilin mai martaba Sarkin Bauchi, Galadiman Bauchi, Alhaji Sa'idu Jahun, Ibrahim Sa'idu Jahun, Galadiman Bauchi, Daudu Ƙarfin Birni. Allah ya saka da alkhairi. Yadda muka sha wa'azi kai tsaye wannan program, za mu kira mai girma gwamnan jihar Bauchi, wanda ya assasa wannan alkhairi, ya gina wannan masallaci, don ya zo ya gabatar da jawabin shi kai tsaye. Bayan ya kammala, sai kuma mu gabatar da sallah. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, His Excellency Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, Ƙauran Bauchi, falyatafaddal mashkura, Your Excellency.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma mukaddashin gwamnan jihar Bauchi, dan uwana Distinguished Senator Baba Tela, mai girma mukaddashin kakakin majalisar jihar Bauchi Honorable Ɗanlami Kawule, sakataren gwamnati, kwamishinoni, mai girma shugaban malamai na ƙasa na JIBWIS, yayana kuma ubanmu Sheikh Jingir, da sauran masu mara masa baya da suka zo wannan garinmu mai albarka, kamar su Sheikh Sambo Rigacikun, amini na, da sauran malamai da suke nan. Mai girma Mai martaba Sarkin Bauchi, wanda Galadiman Bauchi yake wakilta, sauran malamai, masu sarauta, jami'an tsaro, sauran 'yan uwanmu al'ummar jihar Bauchi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan godiya wa Allah da kuma addu'a na musamman wa fitaccen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna gode wa Allah da shugabanninmu da malamanmu wanda suke samu hanya bisa tarbiyyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Musulunci. Muna godewa wa sauran al'umman jihar Bauchi wanda suke ba mu goyon baya da kuma ƙarfin gwiwa, kuma wanda Allah ya sa suka yi sanadin hawan mu wannan kujera na jagoranci. Muna gode wa shugabannin addini na musamman wanda ba su tsoro kuma wanda al'umma suke sauraron su saboda gaskiya da tsoron Allah. Allah ya ƙara mana yawansu, kuma Allah ya ƙara musu jajircewa bisa wannan istihadi da suke yi. Bayan haka, a madadin kaina da gwamnatin jihar Bauchi da al'umman jihar Bauchi, muna godiya na musamman wa babban baƙonmu da ya zo yau, wato Sheikh Jingir, don ya buɗe wannan masallaci wanda aka assasa shi ko kuma aka gina shi da ƙarfi da kuma dukiyan al'umman jihar Bauchi. Wannan masallaci ba ni na gina shi ba, wato mutanen Bauchi su suka gama, suka gina shi gaba ɗayansu. Ba dukiya na ne amfani ba, da dukiyan al'umma ne, kuma al'umman jihar Bauchi yawancinsu musulmai ne. Shi yasa muke irin wannan aiki, saboda kuwa babu inda ya fi amfani a gare mu a duniyanmu da kuma lahiranmu kamar masallaci. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna godiya wa wayanda suke sa mu kan hanya, musamman ma irin su Sheikh Jingir wanda suke faɗan gaskiya, kuma ya sa ni na yi kankan da kai ƙwarai da gaske a lokacin da ya zo ofishina. Ga girma, ga mutunci, ga sani, ya zo ya yi ladama akan wayansu furuci. Wannan ya daɗa sa ni na so shi kuma na ƙaunace shi, kuma na san duk abin da yake yana yi saboda Allah ne. Allah ya saka maka da alheri, malam. Kuma mu shugabanni, da Allah kada a dinga zuga mu, a dinga gaya mana gaskiya. Gaskiyar ne zai sa mu mu san cewa jagorancin nan na ɗan lokaci kaɗan ne, kuma jarabawa ne. Duk abin da ka yi amfani da lokacinka shine wanda Allah zai maka hisabi a kai, musamman ma in na gaskiya ne. Muna gode wa abokan aikinmu, musamman ma ɗan uwana deputy gwamna wanda yake bani haɗin kai ƙwarai da gaske, da sauran kwamishinoni da 'yan majalisan jiha wanda ba jam'iyyarmu ɗaya ba ne, amma muna aiki tare kuma muna yi saboda al'umman jihar Bauchi ne. Muna fata za a mana addu'a kuma a daɗa sa mu akan hanya. Allah ya ba mu haɗin kai, Allah ya sa mu yi abu saboda alheri, saboda kuma abin da muke nema gobe kiyama. Allah ya saka mana da alheri. Mu 'yan siyasa a gaskiya muna buƙatan faɗakarwa, kuma muna daɗa kira malamai wanda suka san Allah kuma suka fi mu ilimi, su ma su shigo siyasa, don siyasa jagoranci ne, kuma ba a jagoranci da jahilci. Allah ya saka muku da alheri irin goyon baya da kuka ba mu da biyayya a lokacin da wannan ciwo na mashako ya addabe mu. Wayansu abubuwa kamar yadda Sheikh ya faɗi, abubuwa ne na duniya, ba wanda zai so a ce ba a yi sallan Juma'a ba. Yau na tashi na ga cewa ba a sa takunkumi, sai in ji wani iri, saboda za a ce ga Ƙauran Bauchi, gwamnan Bauchi ya ce kada a sa takunkumi. Amma ba haka ba ne, takunkumin ma sai da abin sayansa, wani ma baya da masaran da zai ci. Shi yasa muke saurarawa ne. In ba Allah ba, ba wani magani ko tazara ko wani abu wanda zai hana yaduwar wannan ciwo. Saboda haka muna roƙon addu'a a gare ku, malamanmu, shugabanninmu, musamman ma da yakinin cewa Allah yana sauraren ku don kun fi kusa da shi. Allah ya saka da alheri, Allah mai da ku gidajen ku lafiya.
Allah ya sa wannan masallaci a yi maintaining ɗinsa, ya kasance an gina wa sauran abubuwa kamar wajen faɗakarwa, wato hall hall, da kuma makaranta, wanda ina kiran al'ummar musulmai su ma su yi asusu don su yi mai kishi da yadda makwabtanmu suke yi. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin mai girma gwamnan jihar Bauchi, His Excellency Sanata Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi. Ya gabatar da jawabin shi da jawabin mai girma gwamnan jihar Bauchi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله. Ya umurce ni in miƙe in yi jawabin godiya ma mai girma gwamnan jihar Bauchi bisa wannan gagarumin alkhairi da ya ma wannan ƙungiya mai albarka, ya ma al'umman musulmi na ainihin ƙasar nan baki ɗaya, ya ma al'ummar wannan jiha, ya ma al'ummar wannan gari. Mai girma gwamna, albishir daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce: "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna." Duk mutumin da ya gina wa Allah masallaci, to Allah ya gina mai gida a gidan aljanna. Nassin Alkur'ani mai girma, Allah ya tabbatar in ba mai imani ba, ba wanda zai zo ya gina masallaci ko ya raya masallaci. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah wa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Da girma gwamna, wannan ƙungiya ta bakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya tana gode maka, tana maka addu'a, tana maka fatan alkhairi. Muna fata yanda kai ma Allah wannan aiki na alkhairi, muna roƙon Allah ya gina maka gida a gidan aljanna. Ɗan uwa kusa da nesa da suka zo, kowa Allah ya mai da shi gidan shi lafiya. Mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ya Allah, su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, su Sheikh Ismail Idris da sauran iyayenmu na al'umma da suka koma ga Allah baki ɗaya, Allah ka ji kansu, ka gafarta musu, kai musu rahama. Mu da muke raye, Allah ka azurta mu cika da yiwa da imani. Wannan taruwa da muka yi, Allah ka tara mu a gidan aljanna haka. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.